Amma ya kamata jama'a su san cewa wa'azi ana yin shi ne bayan wata doguwar karantarwa da aka daɗe anewa jama'a suna saurari. Kuma kowane gari su yi alfahari da malaman da Allah ya ba su. Wannan maganar da zan yi ta jama'a, na sha yin ta a garuruka mabambanta, sai na gafala ban taɓa yin ta a garin nan ba, don haka na ga ya dace in yi ta. Wato kada jama'a ya zama marhabancinsu kaɗai da baƙon malami ne, amma malaman gari in suna karantar da su ba sa taruwa. Yaya mutanen jihar Zamfara suke? Idan aka buɗe Sahihul Bukhari ana yi muku a garin nan, ya kuke taruwa? Idan aka zo ana yi muku tafsiri, ya kuke taruwa? Ina ɗaliban ilimin aka sanya muku ilimin usulin tafsir ko jarh wa ta'dil ko ilimin aqida, ya kuke taruwa? Kar ku zama a sai an ce Albani zai zo, wani tun ƙarfe 7 yana nan yana makyarkyata. Albani ya tafi kuma shikenan, malamin ku ya zo zai maka tafsiri ba ku abin nan ba. Gaskiya bari ku ci. Wallahi al'azimi jama'a, mu in muna wa'azi a Zaria ko ba inda ake taruwa, duk inda muke wa'azi mu fiye da Zaria. Yanzu wannan wa'azin yau da a Zaria ne, ina tabbatar maka da cewa sai ka ga ninkin ba ninkin mutanen da suka fi haka. Hakan muna karatu. Yanzu makaranta ce muke ginawa, ba mu da wadataccen wurin da za mu zuba jama'a. Amma da muka ɗan yi wa jama'a izinin, to yanzu kowa na iya zuwa har wanda ba 'yan makarantar ba. Sai ga jama'a gari sun ninka 'yan makarantar ninkin ba ninkin. To jama'a, a babi na adalci, wannan adalcin ba malamanku za ku yi wa ba, za ku yi wa kanku ne. Jihar Zamfara Allah ya albarkace ta da malamai. Ni kullum abin da nake cewa, duk inda muke zuwa wa'azozi, muna zuwa sadar da zumunci ne, ba muna zuwa faɗin wani abu ko karantar da wani abu wanda babu shi a garin ba. Ba muna zuwa faɗi ko karantar da wani abu wanda wani ma bai taɓa faɗi a garin ba. Amma Allah ne ya ce fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. Tunasarwa ce. To tunasarwa ko tana biyo bayan abin da ka sani ne ake ganin ka manta ko ka shagaltu. Saboda haka ina fatan malam a cikin ta'aliƙin da zai yi idan na kammala wannan wa'azi, malam ya ɗan yi tsokaci musamman ga jama'a da al'umma ɗaliban ilimi. Yaya matsayinsu yake game da darussa da ake yi, game da karantarwa da ake a wuraren nan? Idan har ba za ku ba da goyon baya ga da'awar da ke faruwa a ƙasashenku ba, sai in baƙo ya zo, wallahi ina gaya muku, a yanzu al'ummar musulmi suna cikin haɗurra. Daga cikin waɗannan haɗurran bari in faɗi ƙwaya biyu rak, amma waɗanda gaba ɗaya suna koma zuwa ga abu ɗaya ne. Haɗarin farko shine haɗarin aulama. Me ake nufi da aulama? Shine globalization. To menene ma'anar globalization? Shine addini ya zama ɗaya, al'ada ta zama ɗaya, kasuwanci ya zama ɗaya, siyasa ta zama ɗaya. Bari in tsaya a nan. Yanzu duk duniya a ɓangaren siyasa, duk nau'in siyasar da ake, ko da khilafa ce islamiyya rashida, sai ka ji ana cewa a rusa ta a kawo demokuraɗiyya. Haka ne ko ba haka ba? To demokuraɗiyya kuma faɗa ce da addinin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Idan kun fahimci wannan, ashe yanzu so ake duk duniya salon mulkin ya zama ɗaya. Amma fa ina son ku san demokuraɗiyya daban da siyasa. Ya kamata jama'a su gane wannan. Domin ba 'yan boko tsura ba, har lauyoyi ina ce musu su koma cikin dictionarinsu. Demokuraɗiyya daban, siyasa daban. Akwai ƙasar da ne awa 9 ne nake ji ko awa makamantan haka akan demokuraɗiyya. Kusan wata guda, eh? Kusan wata guda muka yi muna laccar jama'a, lokaci zuwa lokaci muke yin ta. Takenta kenan demokuraɗiyya. A ciki na yi ƙoƙarin bayyana wa al'umma cewa ita demokuraɗiyyar ita ce kamar yadda kuka gani, satar akwati, sace kuɗin talakawa, da murɗiya a wajen zaɓe, da yaƙe-yaƙe da zubar da jini. To wannan ita ce demokuraɗiyya. Amma siyasa ita ce hanyar da annabawa suka zo da ita wajen jagorancin al'umma a bisa adalci. Don haka ku karanta littafin Malam Abdullahi Gwandu mai suna Ziya'ut Ta'wil.
A cikin wannan littafi Malam Abdullahi Gwandu ya bambance tsakanin azzalumar siyasa da kuma adilar siyasa. To azzalumar siyasa ita ce demokuraɗiyya. Yanzu duk duniya so ake tsarin da ake gudanuwa a gudanar da mulki ya zama guda ɗaya. To abu na farko kenan. Abu na biyu fa sai tsarin tattali. A yau duk abin da kake siyarwa a duniya ana ƙoƙarin sai an ga cewa riba ta shigo cikin abu. Ita ko riba faɗa da Allah ce da manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na biyu, a yau ku dubi tsarin aure. Ko kun san da a shirin Frank Olize na ranar Lahadi ne kaɗai ake ganin aure? Mi ta mamaki mu ga cewa an ɗaura aure, ango ya sa coat, amarya ta sa wata zulumbuwar riga mai jela, sun rungumi juna sun yi kiss a gaban mutane, ai ta mamaki a ce waɗannan kwai marasa kunya. Yanzu ana irin wannan auren a nan ko ba a yi? Ana yi. Ko kun san a da labari muke ji ana yin wani abu wai mai suna luncheon? Yanzu ana luncheon a nan ko ba a yi? Ana yi. Da labari muke ji cewa party. Yanzu fa ko ina party ake. Amma ka je ka ga me ake a daren luncheon. Manyan 'yan mata ne suke rawa. A ɗauki hotel. Idan aka gama, kowane samari sai ya ja wadda zai ja, sai gari ya waye kuma shikenan, wata daga nan za ta koma gidan ubanta da ciki. Wannan fa yana daga cikin globalization ɗin, shine wai komai ya zama ɗaya. The international world order, haka suke cewa, wai duniya ya zama addini ɗaya. To wannan shine maganar da nake so zan yi. Wai game da addini ma sai suka ce dole addini ya zama guda ɗaya. Amma sai suka ce duk duniya masu taurin kai su ne musulmi. Kirista abu ne mai sauƙi ya ba da goyon baya da haɗin kai akan duk abin da ake so, balle ba Yahude da dama addinin shi bai dame shi ba. To shine sai suka bullo da wata shegantaka da suka sa mata interfaith. To wannan interfaith na daga cikin sharrin da wajibi ne mu tsaya mu faɗakar da musulmi. Wato ƙungiya ce ake samun wasu malumma, kaji na ce malumma ba malamai ba, wannan kuma Hausa ce irin ta ta Kananci. Ake samun lalatattun malamai, sai a je a samo fastoci, sai a rinka haɗa su wai suna yawo, wai suna wa'azi da nufin samar da haɗin kai da zaman lafiya. Amma fa bari ka ji, a wurin wannan wa'azin fa musulmi ba zai sake yayi magana duk wani abu da zai bakanta wa Kirista rai ba. To kaga ba za a karanta Ƙur'ani ba kenan. Dan in dai za a karanta ƙulya a wurin, ƙulya kaɗai, kaga izu ɗaya kenan. To matsala ta faru a wurin. Da ana cewa ƙul ya ayyuhal kafiruna, to da Reverend Jacob ake. To sai a ce banda irin waɗannan ayoyin. Sannan shi fa Jacob idan ya miƙe zai ce in the name of the Father, the Holy Spirit, the Holy Ghost, zai kawo wannan aƙida ta Allah uku ne. Amma kai kuma musulmi fa sai a ce kada ka ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa, sai a ce kai kar ka kawo, amma shi ya kawo nashi. Jama'a, wannan ita ce interfaith. Abinda suke so wani sabon addini ne ake so ainihin wato a bullo da shi. Wai musulmi su kawo abubuwan da ke cikin addininsu wanda Kirista in ya gani ba zai kyama ba, ba Yahude haka. Yahudawa su kawo, su ma Kiristoci su kawo, shikenan sai a haɗu a fitar da wani addini mai suna wai addinin Ibrahimiyanci. Wai musulmi ya da Ibrahim, Kirista ya da Ibrahim, Bayahude ya da Ibrahim. To waɗannan 'yan interfaith, jama'a, za ku yi mamaki. Matasanmu sai ku lura, da zaran ka haɗa haddaka ta Alƙur'ani, sun fara jin ka fara wa'azi bayan magariba da isha ko bayan sallah asuba, sai su fuskanci akwai haɗari in aka barka kai ƙarfi. Sai marmaza a jaka, sai a ce ana da taro da kai a Abuja. A je a haɗa ka da manyan fastoci, a sauke ka a Nicon Noga, ka ga nabgegiyar mota irin ta gwamnan garin ku, a ita ake ɗaukan ka. Ka gan ka ɗan tsako da kai, amma ana ce maka sheikh. Sai ka ji kai, Kanka ya yi faɗi, kai kuma sai ka yaudaru wai tunda an ce maka sheikh, sai ga an buga ka a jarida ana cewa ka zama daraktan zaman lafiya, wai daraktan zaman lafiya ne kai. A zuwa baka kuɗi nan da nan ka sai gida, nan da nan ga motoci. To baka sake irin wancan wa'azi na azahar da la'asar ko wa'azin bayan magariba da isha ko bayan sallah asuba. Jama'a, wannan shine interfaith. Amma dan girman Allah, idan akwai wani ɗan ƙungiyar interfaith a wurin nan da yake da inkarin abubuwan da na faɗi, kar ya bar wurin nan sai ya ɗaga hannun shi ya ce ba haka ce manufarsu ba. Haka idan akwai wani ɗan ƙungiyar interfaith da ya ji wannan kaset ɗin, kar ya sake ya ja baki ya shiru ya ƙunƙuni a gefe, je Zariya ya same ni. Amma 'yan interfaith 'yan faɗa da addinin Musulunci ne, suna yawo sai gwamna ya musu masauki, ya ba su ainihin abinci. In fact, yau kamar wata 3 da ta wuce ko wata 4 fa, da suka dira jihar Adamawa a Yola fa, har motoci aka bi duk gwamna ya rarraba musu da malaman da fastocin, saboda wai su 'yan interfaith ne. Amma ka je ka ga malaman da ke cikin garin Yola suna fama da talauci, suna neman a sai musu jancen da za su rinka zuwa sallar Juma'a da shi. Amma an ba 'yan interfaith sababbin motoci a matsayin cewa wai su 'yan ƙungiyar samar da zaman lafiya ne. To ina son kusan cewa wannan wani aiki ne ake wa Yahudawan duniya. To a cikin wannan addinin namu na Musulunci, to 'yan Shi'a sun yi kwangilar wannan dakon, shine aqidatu taqrib, wai aƙidar haɗin kai. Don haka zindiƙai irin su Ibrahim Zakzaky sai suka ainihin wato tsara wani abu wai da suke kiran shi wai usbu'ul wahada, wai makon haɗin kai. To gaskiya bai halatta mu ɓoye muku ba, malaman Ahlus Sunna daga cikin malaman Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wallahi tallahi ku faɗaka. Saboda yanzu malaman Izala suke ɗaukowa suna cewa wai su ne ba su da zafi. Akwai malamin da yake, jama'a, yana baƙar gaba da da'awar da mu muke yi, a halin ba abin da da'awar mu ta saba da'awar Izala ko da harafi, amma fa yana gaba da ita. Sai ga 'yan Shi'a sun ɗauko shi bara a wannan makon. To tambayar shine, yana gaba da su Albani amma kuma yana da haɗin kai da su Zakzaky? Mutanen da suke zagin sahabbai, mutum ya zagi sahabbai jiya, yau kuma sai ya zo ya ce a haɗa kai a Musulunci. In aka zo sai ka tambaye shi ina zagin da kai jiya, domin in mutum ya zagi ubanka a jiya, a yau ya zo kuma ya ce shi babban amininka ne, ba ka amintuwa da wannan kalma sai ka binciki ma'anar ta jiya. Mutanen nan sun zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sannan 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa ku ne kuka ainihin ɗaurewa 'yan Shi'a gindi a ƙasar nan, kuna ba su masallatai, sannan sarakunan gargajiya. To amma fa ku je ku ji wani kaset na da na shi na sa mishi Munafunci Dodo Ne. Sunan kaset ɗin kenan, Munafunci Dodo Ne. Wannan munafunci na ai accommodating 'yan Shi'a a masallatan sarakuna da masallatan 'yan ɗariƙu. Ku je ku binciki tarihin Iraki. Ƙasar Iraki duk inda ka ji yanzu ana cewa masallacin 'yan Shi'a, 'yan Shi'a ba sa yin masallaci. Masallatan 'yan ɗariƙu ne, mabiya ɗariƙun Shaziliya. 'Yan Shi'a za su rinka zuwa suna wa'azi. Idan suka yi ƙarfi sai su tashi su kashe malaman, su bubbuge limaman, shikenan sai su karɓa masallatan. Yau bai wuce wata 5 ba an yi haka a unguwar Rigasa a Kaduna. 'Yan ɗariƙa suka bar 'yan Shi'a shekara 20 suna wa'azi a masallacinsu. Da suka ga sun yi ƙarfi sai suka yi yunƙurin su ainihin ƙwace masallacin, shine 'yan ɗariƙa suka yadda. Yaƙi aka yi, aka yi kashe-kashe da ƙone-ƙone a Rigasa. A Rigasa, duk wanda yake jin wannan kaset ɗin, karka ce ƙarya ne ko gaskiya, tafi ka je Rigasa, ka je ka gane wa idanka, ka Ce ina masallacin 'yan ɗariƙa na Rigasa, ka je ka same su ka gani. Saboda haka 'yan ɗariƙa kun tafka kuskure. Gabar ku da kuke da mu, wai kuke ganin cewa wannan gaba ta sabbaba ku buɗe wa 'yan Shi'a masallatanku su zo su zagi sahabbai wai dan mu mu ji zafi. To mu kam ta wani fannin sai mu ce madalla, wato an zagi sahabbai mu ne ke jin zafi, ku ba kwa jin zafi. Tsakani da Allah, in an zagi sahabbai ku ba kwa jin zafi, mu ke jin zafi. Na ɗaya kenan. Na biyu, malamai na Izala, wallahi tallahi ko ku ƙi ko ku so, mu da ke da'awar salafiya 'yan uwanku ne 100% tun daga duniya har lahira. Laifin da kuke ganin mun yi muku mun ƙi shiga cikin ƙungiyar ku, wannan ba laifi ba ne, kitaban wa sunnatan, ba laifi ba ne. Kamar yadda kuma da kuka ce za ku yi da'awar sunna ɗin, ba laifi ba ne ku kasance duk inda za ku kasance, amma an ce Allah ya ce Annabi ya ce kar ku yi faɗa da shi. Amma cewar yau wai malamin Izala ne su Zakzaky za su gayyato shi ya zo wai zai musu wa'azi a wa'azin haɗin kai, gobe ba zai ji kunyar Allah da kunyar jama'a shi ba kuma ya ce zai wasu Zakzaky raddi akan sun zagi sahabbai? In da bai sani ba, idan kuma ya sani sai a ce da da yake cewa masu zagin sahabbai kafirai ne ko zindiƙai ne, yau ya aka yi waɗannan masu zagin sahabban? Wato shi kawai duk jama'ar da za su tara mai ƙasa su ce kai mai son zaman lafiya ne, kai ka iya wa'azi. Yanzu don girman Allah jama'a ba za ku yi mamaki ba a ce 'yan Shi'a za su gayyato malamin Ahlus Sunna wai a ce wai an zo usbu'ul wahada? To tukuna dukkan wani haɗin kai ya kamata ya zama yana da criteria, ya kamata ya zama yana da qawa'id da zawabit da shurut. Shine a bisa wani tsarin kuka haɗa kai. Shi dai ɗan Shi'a ba shi da tanazuli har abada, na son ka gane. Duk yadda kuka yarjejeniya da ɗan Shi'a akan an haɗa kai ko gobe duk abin da yake akai zai ci gaba, ba zai sassauta ba ko miskala zarratin. Ya kamata ku gane wannan. Ku tambayi Malam Mustapha Suba'i, shine shugaban 'yan Brothers na ƙasar Suriya, mai littafin As-Sunnatu wa Makanatu wa fi Tashri'il Islami. Da kanshi ya ce suka je suka yi haɗuwar kai da 'yan Shi'a akan cewa to an haɗa kai, an haɗa kai, an haɗa kai, shikenan. Sai ya ce to amma akwai matsalar zagin sahabbai. Ya ce yana kawo wannan a wurin taron da sai suka kau da kai. Ya ta magana sai suka kau da kai. Aka tashi ya ce sai suka koma suna zagin sahabbai. Sai dawo ya ce to amma wani haɗin kai ne za mu yi mu da ku kuna zagin sahabban da muka yarda da su? Saboda haka wannan aƙida da suka ɗauko wai suna cewa haɗin kai, sun zo sun shiga 'yan ɗariƙu. Yanzu 'yan ɗariƙu yadda suke maulidi shekaru 30 haka suke maulidi yanzu. Ni an haife ni a Muciya, na girma a Muciya, gida ɗaya ake maulidi, ƙofar gida Alhaji Hamisu ɗan Ƙabalu. Tsofaffi ne za su taru a ɗan sanya fitilun ruwa, a samu wani malami ya tashi ya karanta ɗan ɗarani, wani ya karanta Alburda, su fashe da kuka su tashi su tafi gida, shikenan sun yi maulidi. Haka ake a da. Amma yanzu maulidi ya zama jama'a da majaujawa. Ban san me kuke kiranta ba, majaujawa ita ce gangar Kiristoci da bajujala ko? To irinta suke bugawa, sannan da fegila da duk kaya irin na Kiristoci da janjami a maulidi. Maulidin Manzan Allah a sa kayan Kiristoci? To 'yan ɗariƙa ku dawo cikin taitayinku. Mu masu wa'azi ne, ba wanda harshe ɗan yana wurin nan sai mun yi mushi wa'azi jama'a. Wa'azi muke muku, wallahi tallahi ku dawo cikin taitayinku kafin lokaci ya zo da za ku ce kaico an gaya mana maganan nan mun ƙi ji. Yanzu haka matsalar 'yan Shi'a tana ƙarƙashin hukumar tsaro ta Najeriya. Explosive devices suka zo da su, bama bamai suka zo da su daga Iran, suna nan an kama su. Suwa za su yaƙa? Suwa za su yaƙa? In ka ce Ahlus Sunna kaɗai ka yi kuskure.
Duk wani wanda ba su ba, duk wani wanda ba su ba. Malam Umaru ɗan mai shiya, Allah ya ji kanshi, izala yake suka kashe shi? Ba izala yake yi ba, amma raddi yake musu. Sun kashe shi ko ba su kashe shi ba? Sannan ka bincika kafin shi mutum nawa suka kashe a ƙasar nan. Zakzaky tura mutane yake, sai ya turo wanda yake daga Sokoto, sai a tura su Gombe, su za su je su kashe wani. Don mai? Don su ɓadda sawu. Yaro aka ɗauko tun daga Argungun ya zo har masallacinmu inda muke tafsiri, su aka sa su datsi ɗaya daga cikinmu, Malam Musa Sahabi yana tafsiri. Da aka kama ya sai ce shi daga Argungun yake. Da ya zo sai da aka ba shi koyarwa ta yadda zai yi ta'addancin a cikin gidan Zakzaky na kwana 3. Kama su aka yi a lokacin mun ta ɗauki ba daɗi da su a Zaria. Saboda haka waɗannan zindiƙai jama'a, wallahi tallahi duk maganganun nan da kuke wai za a yi haɗin kai, za a yi kaza, kuna ɓata kanku lokaci. Babu wata aƙida ta takrib. Haɗin kai shine duk inda kake ka bi gaskiya wadda ka san ita ce gaskiyar da ba son zuciya. Duk inda nake in bi gaskiya, gaskiyar da na san babu son zuciya. Amma in dai sai an zo an yi wani taro na biki, to ka nuna mana fa'idar da taron zai kawo. Ina jin duk Najeriya babu ƙungiyar da ta fi kusanci da junanta irin izalar Jos da izalar Kaduna, don tare suke. Kuma abin da ya raba su ba addini ba ne, matsalar kuɗi ce ta raba su da shugabanci. Ko ba ita kenan ba? Ita kenan, ita ta raba su. Izalar Jos ya ce laya halacce ko izalar Kaduna? Akwai wanda ya ce a sha rubutu ko guru da laya? Ashe matsalar asali wadda ta haɗa su shugabanci ne da kuɗi. Amma nan Dr. Ahmad ya zo yi ƙoƙarin haɗawa, haɗin kan yayu. To in ya zama waɗannan da suka fi kusanci da juna sun kasa haɗuwa, sai kai tunanin yanzu irin mu ɗin nan da muka yadda cewa yadda Fir'auna yake kafiri, haka faɗan Shi'a yake kafiri, sai ka ce kanmu zai haɗu? No, kuna ɓata kanku lokaci ne, kuna ɓata kanku lokaci ne. Saboda haka magana dangane da sassauci, wai za ku yi wa'azi, wai ku kira su, a'a, idan za su zo jin shiriya kuma ba ta'addanci zai kawo su ba, to wannan wani abu ne daban. Amma a ce wai su zo, wai su ma a ba su damar su yi magana game da aƙidarsu, wai su fito gidajen rediyo suna cewa wai kowa ya ba da goyon baya akan a haɗa kai, wai sai wasu tsiraru da ake ce musu ahalus sunna, wai har bana suka da suna cewa su ba su san wasu ahalus sunna ba in ba masu Tijjaniya da Ƙadiriya, su ne kawai ahalus sunna. To kaji wata ɗirkaniya kuma, kaji wata ɗirkaniya kuma. Saboda haka gaskiya jama'a, wannan kwangila ce Shi'a suka ɗauka ɓangaren waccan kwangila ta interfaith, shine za su yi ƙoƙarin haɗe kanku. Idan aka haɗe kan fa, za su ba da wala'inku zuwa ga kafirai. Duk wannan hayaniyar da kuke jin ake yi da Iran fa, wallahi ana yaudarar duniya ne. Da Iran da Amerika bakinsu ɗaya, da Iran da Amerika bakinsu ɗaya, ana yaudarar duniya ne kawai. Sannan jama'ar musulmi ba za ku yi mamaki ba, yanzu Ibrahim Yakubu Zakzaky, shugaban 'yan Shi'a na Najeriya, ya rasa ƙasar da zai kai ɗan shi na farko Muhammadu karatu sai Ingila. Tsakani da Allah, ahalus sunna da 'yan ɗariƙanku da kowaɗanne irin ku tsaya ku yi tunani. Ingila ya ɗauki ɗan shi na farko ya kai. Sannan a Zariya duk babu wata makaranta ta musulunci ko da take da Islamic background, sai makarantar Tabo, sai makarantar Anti-Theresa ko Anti-Grace, makarantar arna. Tsakani da Allah, dan girman Allah, wannan magana in ka ji ta gobe ka je ka tambaya a Zaria ina ya saka 'ya'yan suke karatu. To waɗannan mutane Turawan Ingila da Amerika suke wa ainihin kwangila, amma wallahi siyasa ce ake yaudarar da jama'a. Da can da'awar da mai ta fara da fada da ɗagutu, yanzu kaji ana zagin ɗagutu?
Yanzu sahabbai aka koma zagi. Wa hadha huwa baitul qasid. In ba haka ba, yaya da'awar da ta fara faɗa da ɗagutu, ɗagutu ƙaruwa yayi a Najeriya daga shekara 30 zuwa yanzu, ba raguwa yayi ba. Amma kuma yanzu an daina magana ɗagutu. Yanzu duk inda aka zauna sai dai ka ji an ce Aisha mata Annabi ta ci amana shi, mayaudariya ce. Yo, wannan ne musulunci? Sai a cika titi wai yanzu jama'ar musulmi a lokacin maulidi. Mutanen nan jama'a ba sa mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban sani ba ko kafircinsu ya kawo nan irin wannan. A lokacin maulidi sai a samu wai wani shaidani, wai shine Ibro, wai Ibron manzon Allah. Suna yin haka anan? Ibron manzon Allah, wai Felan manzon Allah, Bob Marley manzon Allah. Sai a samu kowane shashasha sai a yi mishi shiga. Amma a cikin tawagar kaf, kaga wanda aka sa shi da siffa ta dattijo aka ce Abubakar ɗin manzon Allah? Kaga wata dattijuwa da aka sa mata hijabi aka ce Khadija manzon Allah? To jama'a, manzon Allah bai da Abubakar, bai da Khadija, amma yana da Ibro. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Waɗannan mutanen ba su mutunta manzon Allah ba. Saboda haka jama'a, wannan aƙida babu abin da take da shi na sassauci ko bambanci daga duk abin da ka san muke faɗi a baya. Don kullum matsalar sai a ce, amma ai waɗannan 'yan shi'an da kuke magana, ai ba irin 'yan shi'an da ba ne waɗanda suke kaza. 'Yan shi'an yau sun fi haɗari fiye da 'yan shi'an da suka rayu shekara 500. Sun buɗe tashoshi sun fi guda 30 akan Nilesat. Ƙarara za ka ji sun fito suna cewa Abubakar kaza da kaza, Umar kaza da kaza, Aisha, Hafsa kaza da kaza. Sannan kuma wa mutanen da ke cewa a zo a haɗa kai, wai sai ka ji sun ce ba wahabiye, kare, jaki wanda jinin shi ya halatta. Ku da kuka ce za ku haɗa kai, ya kamata ashe haɗin kanku nemi kowa ma da kowa ya zo. Amma za su yi haɗin kai a banda wahabiyawa. Suwaye wahabiyawa? Na hannu mu. In kana tabi'u Ahmadu mutawahiban fa ana almuhib, fa ana muqirru bi annani wahabi. Haka mulla ya ce, idan dai har mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan mabiyin alwahabu shine ba wahabiye, to gani ni ba wahabiye ne. An fi sharika anil ilahi falaysa li rabbun siwal mutafarridil wahabi. Dan haka jama'a, waɗannan su ne saƙonnina na ƙarshe. Daidai ne musulmi su haɗa kai, ba aibi ba ne, amma a haɗa kai akan gaskiya. Amma wallahi duk inda aka samu ɓarawo ya ce a je a haɗa kai da DPO, to akwai rashin gaskiya. DPO kuwa duk da yadda suka haɗa kai da sarkin ɓarayi, to yana jiran EFCC ta kama shi. Saboda haka tsakanin DPO da sarkin ɓarayi akwai haɗin kai? To duk malamin da aka gan shi wurin haɗin kan 'yan shi'a, jama'a, akwai alamar nifaƙa a cikin harkar malanta shi. Saboda haka malamai, ku ji tsoron Allah. Kuma shi'a, wallahi tallahi, malamai dole ku fito ku bayyana ɓarnar da ke ciki. Sannan duk wata barazana da za a yi muku, a ce ai gashi nan saboda rabuwar kanmu, gashi nan yanzu Kiristoci sun tsaye da ɗan takara guda kaza kaza. Waye ya ce mu raba kan? Ba muna zaune lafiya suka je suka ɗauko kwangila daga Iran suka zo suka raba kai ba? Su mayar da kwangilan mana, su ce ba za ta yiwu ba. Ko kuwa wai wato wasu ne aka samu su kuma suka koma gefe guda, wai sai su ce dan menene kuke sukar 'yan uwanku musulmi? Ai sukar 'yan uwanku musulmi ita ta ba da ƙarfi ga Kiristoci suka yi ƙarfi. Ai Kiristoci ba sa sukan 'yan uwansu. Waye gaya maka Kiristoci ba sa sukar 'yan uwansu? Kuma ƙaddara haka ne yadda ka faɗi, addinin da ya lalace don me za su soki 'yan uwansu? Shekara Annabi Isa 350 da tafiya, wani la'ananne mai suna Bulus, Paul, ya zo ya gurɓata addinin. Ba Yahude ne, ya zo bayan ya gama kashe mabiya Annabi Isa, ya jikkata, ya raunata, ya yi barna, Sai zo ya ce wasu Barnabas da sauransu shi ya tuba kaza kaza. Gashi nan dai shikenan ya zo ya haifar da rudani, ya je haɗa kai da Sarki Constantine, ba ma guje ne, suka zo suka kawo aƙida Allah uku a cikin Bible. Aka zo aka rikita Bible. Don haka ya zama a yau duk Kiristan da ya san Bible na gaske, in kai mishi tambayar da Ahmad Deedat ya yi, "Is the Bible God's word?" Shin Bible magana Allah ne? Ƙarya ike ce maka yes. Saboda haka yanzu suka zo suka bugo wani Bible mai suna Red Letter Edition. Shine duk inda ka ga an rubuta da jan biro da ja, to nan ne kawai magana Annabi Isa, sauran fa duk magana wasu ƙarti ce. Duk inda ka san ake sai da Bible, ka je ka ce kana son Red Letter Edition Bible, Bible ɗin da yake da rubutu da ja, inda jan yake bai wuce kashi 15% ba, shine kawai magana Annabi Isa, sauran fa maganganun ƙarti ne. 'Yan mata sun tashi a America sun ce America ƙasa ce ta 'yanci, don haka tun da ake jin malaman Kiristoci na wa'azi, sai a ji suna cewa Jesus the Son of God, Isa ɗan Allah, ba a taɓa jin an ce daughter of God ba. Allah bai da ya mace. Sai suka ce ba su yadda ba. Sai suka kai ƙara majalisa, sai aka kira fastoci da reverend fathers da fada, to ku zo ku yi gyara fa, kun san mu ƙasar mu ƙasar 'yanci ce. Suka ce ai littafin Allah ne. Aka ce to ai nan America ce, ƙasar 'yanci ce, in dai kuna son littafin ai wa'azi da shi nan, dole ku gyara. Suka je suka haɗu da malaman Turanci, aka ce to abi duk inda son yake a cire a mai da shi child, ya zama Jesus the Child of God. Ka je ka samu the New American Standard Version, za ka ga duk inda son of God yake an cire an sa child of God. Waɗannan mutanen su ne za ka yi mana misali da su? Yanzu zai yiwu duk inda kalma kaza take a Qur'ani a ba a ciccire ta a canza ta? Haka Qur'ani yake? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. An fahimta jama'a? Shi yasa jaridarsu da mujallarsu ta Vatican ta fitar da cewa 50,000 errors in the Bible. Suka ce kurakurai da shirme guda 50,000 a cikin Bible. Na haka sai suka ce the most dangerous book on earth is the Bible, so keep it under kit and lock. Suka ce duk duniya littafi mafi hadari shine Bible. Na haka zaman lafiya a saka shi a daka a kulle, kar a bar shi ya fito. Jama'a, waɗannan mutanen za ku yi mana misali da su, ku ce gashi nan su sun yi kaza? A'a, ku je ku binciki inda kuskuren mu yake. Amma kuskuren mu ba ya danganci wa'azi ne a ce kaza bid'a ba, kaza kafirci. Wallahi jama'a, duk malamin da ba zai muku wa'azi ya ce kaza bid'a, kaza kafirci, kaza fasikanci, kaza ba daidai ba ne, wallahi ba malamin addini ba ne. Domin ƙur'anin da ya zo, ya zo ne da layi ɗaya? Suratul Mu'minuna ce a ƙur'ani? Akwai kafiruna. Haka ne ko ba haka ba? To duk in ka gama zaman lafiyan naka, in ka zo qul ya ayyuhal kafiruna, ya za ka yi? Tunda dai kai baka so ka bata musu rai. Kai jama'a, waɗannan fitsararrun fa yanzu suna nan cewa suke wai a daina cewa Kiristoci kafirai, wai a rinka ce musu abokan zama. To abokan zama, eh, to a daina karanta Ƙur'ani kenan. Dan dai Allah Maɗaukakin Sarki duk inda ya tashi magana ce musu yake kafirai. Shi yasa wani malami ya littafi ya raddi ga irin wannan, ya ce na'am ya doktor, innahum kuffar. Ya ce sunansu kafirai. Lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina. Haka Allah ya kira su kafirai. Da kai ma ka kira su kafirai. Iyakarta kenan. Haɗin kai kuma, musulmi dole ne kai ka ji tsoron Allah, abin da ka san kake baka da dalili a kai ka bari. Sannan ina majalisun sarakuna da suke haɗuwa a Kaduna da sunan majalisun addinin Musulunci under the platform na Jama'atu Nasrul Islam? Me yasa ake kai muku matsala azumi? Me yasa aka kai muku matsalar Bello Yabo da Bello da Musa Lukuwa kuka zauna kuka tattauna? Me yasa ba za ku tattauna matsalar Zakzaky yana zagin sahabbai ba? Idan an ci doki ya zama laifi, ba fa laifi ba ne. Idan an ce zakka, in an duk abin da aka ce kun ce ba daidai ba ne. Amma me yasa ana zagin sahabbai? Amma wallahi da na je na samu shugaban kwamitin, sai ce wai shi gaskiya bai san ana zagin sahabbai a ƙasar nan ba.
Wallahi tallahi har gida na same shi. Na ce mishi, "Malam, me yasa za ku tuhumci su Malam Musa Lukuwa sun ci doki? Ana cin kare da alade a ƙasar nan." Kuma na ce addinin Musulunci yana da custodian ne a ƙasar nan? Addinin Musulunci yana, ku iyayen gidan addinin Musulunci ne? In an zagi Annabi ba sa magana, shiru suke. An zagi sahabbai ba sa magana. Wai sai an ci doki za su yi magana. Ka duba irin wannan abin, jama'a. Ya za ku mayar da addinin Musulunci ya zama ku yi packaging ɗin addinin Musulunci in the cultural baggage? Ku nannaɗa addinin Musulunci kamar goro, ku zuba aljihu. Abin da kuka yadda shine Musulunci, abin da ba ku yadda ba, ba za a yi magana a kan shi ba. A ƙasan nan Kiristoci su zo su zagi Manzan Allah, mutanen nan su yi shiru. In an yi hayaniya sai su ce za a tattara tsumbokare za a aika wa musulmin da aka kashe. Abin da suka iya yi kenan. A ƙasar nan an samu zindiƙin mutumin da ke da auren mata fiye da huɗu, 80 da wani abu. Da suka haɗu suka hukunta shi suka ce ya zama kaza, ya zama kaza, da aka je aka kai musu na goro, sai suka ce sun janye fatawarsu. Ku je ku tambaye su. Ku je ku tambayi shugabansu na ƙasa, an ba su miliyan 100 don su janye wannan fatawa ta wancan mutum na Naija ko ba su janye ba. An ba su. Sun karɓa, kuma suka fito gidan rediyo suka ce sun janye fatawarsu. So ba zai yiwu a ce kawai sai matsala azumi ba. Matsala azumi mu ko ba su sa mana baki ba, mun san za mu iya gyara abu. Amma muna neman matsala da mata ummu bihil balwa. A zo a cikin gari ana zagin sahabban Manzon Allah. 'Yan iska su cika titi, su cika titi jama'a. A samu wani ɗan iska ya shafa bula a fuskar shi, wai a ce wai Ibro na Manzan Allah, Bob Marley na Manzan Allah, Pele na Manzan Allah, golan Manzan Allah. 'Yan iska kuma a ƙasan musulmi, kuma sarakuna kuna ji. Kuma wallahi ina gaya muku, ku shirya abin da zai faru, domin idan jama'a suna resisting wata ran ba za su yi ba. Amma matsalar Najeriya shine ne, idan matsala ta fara ci, duk yadda za ku nemi a yi tackling ɗinta ba za a yi ba, sai a batta sai ta yi ƙarfi, sai a ce wai ana da bindiga. Tambayi gwamnatin ta sha wuya a Maiduguri da Yobe ko bata sha wuya ba kan Boko Haram. Amma Malam Ja'afar wacce nasiha ce bai musu ba? Duk Najeriya babu mutumin da ya musu aikin da malamin arziki yake yi game da wannan bala'in irin Malam Ja'afar. Amma ba su ɗauki mataki ko ƙwaya ɗaya ba. Ya zaunar da su, ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ya zaunar da su waɗannan har ta kai ya fito ƙarara ya faɗa. Mu a kaset muka ji yana cewa mu fa manufanmu ba a yi amfani da ƙarfi ba, ba a yi amfani da bindiga ba, amma manufarmu shine ya za a yi maganin matsalar da take buƙata a sa mata ruwa garwa ɗaya a kashe ta. Ba wai sai an zo ana ta zuba tankunan ruwa ba ta mutu ba. Ku saurari laccata da ne na sa mata karan bana maganin zoman bana. Da suka yi wannan abin, me na ce? Cewa ne duk wannan abin da suka yi sun kashe maciji ne, ba su kashe kanshi ba. Domin kun bar aƙida ta yaɗu. Yanzu waɗannan aƙidojin na Shi'a, yanzu an ɗauka matsalar Albani ce, matsalar Malam Sa'idu ce da 'yan Shi'a. Don haka kowanne gwamnati ta ja baki ta yi shiru. Ran da abin ya zama ƙamari fa, sai ka ji an ce, to gaskiya saboda Allah ya kamata manyan malamai ku fito ku bayyana wa mutane haɗarin wannan abu. Me ba a faɗi ba? Jama'a, tun ina faɗin haɗarin Shi'a, 'yan uwana Ahlus Sunna ne ma wani lokacin sai su ce ƙarya ne. Saboda me? Sai a ce wa aka taɓa ganin yayi haka? Har abin ya fito ƙarara. Ba da jimawa ba wani babban mutum da ya je ƙasar Iran ya daɗe, yau mako guda muka haɗu a Abuja, me yake cewa? Ya ce ya fi shekara 20 na ji wasu kasusuwa naka. Ya ce duk abin da ka faɗa sai gashi na je na gani da kaina. Sai na ce to amma bayan haka wani mataki za ku ɗauka? Wani mataki za ku ɗauka? To bari in gaya muku, idan dai kun ga yadda fitinar Boko Haram ta haɗu ko ta zama matsala ko, to fitinar Shi'a sharrinta ya fi na Boko Haram. Dan bari ku ji. Duk duniya babu wata gwamnati da ke goyon bayan Boko Haram.
Son ku ba da hankalinku haka. So duk abin da suke yi, suna yi ne da iya abin da suke da shi. Amma ku dubi yadda suka galabaitar da gwamnati. To balle waɗannan waɗanda gwamnatocin duniya suke mara musu baya. Duk duniya babu wata gwamnati da ta ɗibi 'yan Boko Haram a matsayin gwamnati ta je ta training ɗinsu, personal training camp ne. Amma daga Najeriya nan ake ɗiban 'yan Shi'a a je da su Lebanon officially a yi training ɗinsu, a je da su ƙasar Iran a yi training ɗinsu daga Najeriya nan. Me kuke tunani ran da fitinar 'yan Shi'a ta fara? Sannan saboda sun zama highly trained, sun gama ƙwarewa yanzu, sun iya sarrafa makamai, shine aka fara turo musu makaman. Kuma waɗannan makaman da ake da'awar an kama fa, a yanzu haka suna da ninkin ba ninkinsu a ƙarƙashin ƙasa a ƙasar nan. To amma wane mataki hukumomin mu ke ɗauka? A'a, yanzu fa saboda Zakzaky ya iya yaudara, yanzu ya koma shi ma ya shiga interfaith fa. Shi darakta ne shi ma wai na zaman lafiya, Zakzaky. Wai darakta ne na zaman lafiya, kaga ya zama ɗagutu ke. Shi ma yana cin albashin gwamnati, ya zama ɗagutu. Saboda haka wajibi ne al'umma mu su faɗaka. To duk me maganin wannan shine mu dawo magana ta ta farko. Malaman ku ga su nan suna karantar da ku. Wallahi dole ne ku yi wa kanku kara, ba ku yi musu ba. In ka zo Malam Sa'idu na karatun Bukhari ko yana tafsiri ka zauna, baka taimake shi ba, kanka ka taimaka. Dan shi ya riga ya gama haɗa kashi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka idan malaman ku na karantar da ku, zama za ku rinka yi. Duk wannan hayaniyar da take faruwa jama'a, ta faru ne sakamakon malamai da ba sa zama suna karantarwa. Ta faru ne sakamakon malaman da ke zama suna karantarwa, ɗaliban ba sa sauraron su. In ka saurari Malam Jafar a kaset ɗin ya faɗa, ya ce hanyar da za a yi maganin wannan fitinar shine duk wani malami mai ilimi ya rinka fitowa yana karantarwa. Sai ya ce saboda garurukan da ake karantarwa babu irin wannan fitintunin. Babu irin waɗannan fitintunin. Duk garin da aka samu wani malami ya daure yana karantarwa, duk fitinar da ta zo za ka ga an yi attacking ɗinta. Amma duk garin da suka zauna sai dai kaset ya zo, kaga ustazu yana ta zufa, ya ce ai ga wani kaset, kai an ci uban suwa na cikin kaset ɗin, a'uzu billahi. Kaji kai da za ka yi magana cewa an tattauna mas'ala kaza ta usulul fiqi, sai ka ce an ci uban suwa na kaset, ka zama ɗan daba. Ina fata an gane. Saboda haka gaskiya saboda Allah, sannan game da 'ya'yanku jama'a, kowa ya san cewa ina 'yarka ta samu waya. 'Yarka tana da waya, shekarar ta 15, shekarar ta 17, ina ta samu? Wa yake ciyan mata da wayar? Wa ke turo mata kati? Da waye take hira na free calls? Ɗanka da yake da waya, ya aka ya samu wayar? Ya yake ciyar da wayar? Don waya dai in an kai wani lokaci ba a sa kuɗi za a kashe ta. To ya aka ya iya riƙe ta? Sannan da tsakar dare da zaka je yana hira yana kyalkyala dariya, da wa ike yi? Saboda da al'amarin yana da wahala, amma yanzu ya yi sauƙi. A da duk wanda zai zo ya tsaya ƙofar gidanka dan ya yaudari yarka, kana zuwa zaka kore shi ko? To yanzu da ya haɗu da yarinya sai mata kan waya, sai bata lamba shi, sai ce ta kira shi. Tana kiran shi sai riƙe wannan lamba. Kana nan zaune dattijo, kayi rawani da babban riga, kana ta zikiri da carbi a ƙofar gida. Madadin ya zo ya tsaya ko? A text zai turo ya zo ya wuce ta gabanka ya shiga cikin gidan. Haka ne ko ba haka ba? An gama da kai, da kai da carbinka ba ku da amfani. Saboda haka ku tsaya ku yi check and balance game da 'ya'yanku, ina suka samu waya. Sannan talbijin da ka kawo ka girke a falo 'ya'ya suke kallo, me suke kallo? A ina suke samo kasusuwa? Sannan in ba ka gida me ake yi? Ka rinka dawowar fuji'a a gida, ba a shirya ba, an san sai ƙarfe 6 kake dawowa, sai a ganka 11 na rana. Lafiya? Ka ce a lafiya lau, kayi mantuwa ne. Haka siddan ka fusge jakar ɗanka ka zazzage ta, me ke cikinta? Haka siddan. Ba ce mishi za ka yi to yau zan zo bincika jakarka ba. Ina in EFCC suka ce za su zo jihar nan yanzu ba shirya za a yi ba?
Kowa ya zauna da carbi yana la haula wala quwwata illa billah. Amma dira suke yi. Ana dira sai a samu wani ya fara lissafi, sai a ce kawo su. Ina sauran? Ba haka ake yi ba? Saboda haka kai ma gari na wayewa ɗanka zai je makaranta, sai ka fusge jakar, sai ka buɗe ta, sai ka zazzage, sai ka ga abubuwan rashin gaskiya. Haka siddan ka faɗa ɗakin 'yarka, kana faɗa sai ka ce ina jakunkunan ki, kawo, sai ka zazzage ka ce fita, ka ɗaga katifar ko ina ka bincike. Wallahi sai ka yi haka. Shine kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Sai Allah ya tambaye ka game da 'yarka, game da ɗanka, game da handset, game da bidiyo, game da kaza, game da kaza. Amma wallahi tallahi kana tunanin a ku masu kuɗi ne, ka sa satellite, ka sa kaza, ka sa kaza. Wallahi kana nan jahannama ka tana gidanka. Sallarka da azumi ba za su amfana ba saboda wannan barnar. Jama'a, nasiha ta kenan. Wassalamu alaikum.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa, muna godiya da lokacinku da kuka bayar. Sannan muna godiya a mataki na farko ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya dace da malam da gabatar da waɗannan kalmomi masu albarka. Da fata Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Wataƙila ni a nawa ra'ayi tambayoyi mu jinkirtar da su, amma idan malam ya yarda a karanta su, domin na ga wasu da yawa daga cikinsu ba su da alaƙa da maudu'in da aka yi.
A ni ba da matsala ba.
To shikenan, malam bai da matsala. To zan yi magana kan abubuwa guda biyu cikin abin da malam ya gabatar, sannan in ba da dama ga ɗan uwa Malam Muhammad Ibrahim ya karanta wa malam tambayoyin da aka aiko. Abu na farko cikin abin da malam ya gabatar, na hararo amana da karantarwa a cikin abin da malam ya gabatar. Malam zai magana akan mace ta gari, sai ya ɗauko mana tafsirin Ibn Kathir, ya karanto mana aya ɗaya a cikin Alkur'ani mai girma, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ya bi wa'annan ayoyin cikin tafsirin Ibn Kathir, ya fito mana da sifofin mace ta gari. Malam ya yi wa'azi, ya karantar, sannan kuma ya haskaka wa ɗalibin ilimi, ya kuma kiyaye amana ilimi. Domin malamai sun ce albarkar kowane ilimi shine a jingina shi ga wanda ya faɗe shi. Da yawa muka rasa irin wannan amana. Mutum zai tafiya ya ɗauki littafi ɗaya, ya fitar da wata lakce shi a cikin littafin, ya zo ya awa ɗai ko biyu yana ba da wannan lakcar, amma yana jin kunyar ya ce wannan duk bayanin da na yi ko wannan lakca ta gaba ɗaya na ɗauko ta ne a cikin littafi kaza. Don ya faɗi wannan sai masu sauraro su rena shi, cashe ba wani dogon research ya yi ba, duk wannan surutu, duk wannan magana daga littafi ɗaya. Tamma malam domin ya ba mu amana ta ilimi, ya kuma karanta da mu wannan ka'ida da malamai suka shata cewa albarkar kowane ilimi a jingina shi ga wanda ya faɗe shi. Sai ya ce maku tun farko ga tafsirin Ibn Kathir a gabana, ya kuma jawo aya, ya bi wannan ayar tiryan tiryan ɗaya bayan ɗaya daga cikin wannan littafi na Ibn Kathir rahimahullah, don ya gwada maku haka ake karatu, haka kuma ake ba da karatu, kuma da haka ake samun albarkar karatu. Kaga yanzu kana komawa gida sai ka ɗauko Ibn Kathir ɗinka, sai ka ƙara nazarin wannan lakca da malam ya yi. Kaga malam ya baka ilimi, ya baka wa'azi, sannan ya kiyaye maka, ya gwada maka hanyar da ake kiyaye amanar ilimi. Abu na ƙarshe Malam ya yi bayanin wani malami ɗan Izala. To kada wasu tashi da wannan magana su ce kun ji wani ma malamin Izala ya tashi ya halarci taron haɗin kan musulmi da Zakzaky ke kira a Zaria. Kun ji ashe ma ƙarya suke. To gaskiyar magana wannan ba malamin Izala ba ne, yana da'awar Izala, amma baya cikin ƙungiyar Izala, ba kuma cikin fitattun malaman Izala, amma yana faɗa cewa shi malamin Izala ne. Yanzu kuma malamin ya samu duniya, duniya ta ibe shi, don haka yake karɓa irin wannan gayyata da Zakzaky da ire-iren shi suke yi. Da kada wani ya tashi da wannan maganar cewa wani malamin Izala yana karɓa kiran da Zakzaky ke yi na makon haɗin kai. To wannan malami ne mai zaman kanshi, yana kuma da'awar Izala a da, yanzu kuma yana cin gashin kanshi, da haka ya karɓa irin waccan gayyata da Zakzaky ke yi. To ina fatar Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya yawaita irin malam, Allah kuma ya yawaita shekarun malam, ya yawaita amfani da shi a cikin al'ummar musulmi. Yanzu zan ba da dama ga Malam Muhammad Ibrahim ya karanta tambayoyin da ke hannun shi domin malam ya karɓa. Watakila mu tashi 12 saura ko 12 daidai insha Allah ta'ala. Malam fali tafaddal mashkur ma'jura. Amma da ka dawo nan kai malam sai a dinga juya microphone din.
To Allah ya rufe asiri. Ga wani na mani waiwaye adon tafiya yana cewa magana akan ranar mata ta duniya. Gaskiya ne. Wato Yahudawa ne suke da abubuwa na yaudara. Wai sai a ce wai ranar mata ta duniya ita ce rana irin ta jiya. Jiya nawa ga watan Bature? 8 ga watan Bature, watan da ainihin aka fi sani da March, wai shine ranar mata ta duniya. Ranar da ake tausaya mata a duniya, ranar da ake tuna kaza, ranar da ake tuna kaza, ranar da ake tuna kaza. Wannan yaudara ce jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ba musulunci ba ne, kuma matan su san cewa ana yaudara su ne. A karatuttukan nan namu ɗaukar su ake yi jama'a, a saurara. Karatuttukan nan namu ɗaukar su ake yi jama'a. Zan ɗan yi amfani da wannan damar da Allah zan yi maganganu guda biyu. Wato asali malam, wannan maganar maganganun guda biyu ne malam. Malam ya tashi? Maganganun guda biyu ne. Akwai shi wancan malamin da ka faɗi, akwai kuma wanda yake gaskiya a yanzu malamin yana cikin ƙungiyar ne a Kaduna, ɗan Zaria ne. Gaskiya. Banda shi wannan ɗin da muke magana, wannan mai cin gashin kanshi. Akwai shi wannan ɗin yanzu a cikin ƙungiyar yake. Amma ina fatan don Allah idan akwai dattawan ƙungiya a nan, idan mun tashi mu haɗu da su zan iya furta musu sunan shi in za su je su same shi domin wannan ƙadiyya. Domin wannan ci baya ne gaskiya a cikin da'awar Ahlus Sunna. Na biyu, abin da ya sa na ce zan yi magana saboda ɗaukar karatuttukan nan ake yi. Malam ya taɓa yi mini waya, ya yi mini nasiha a matsayi na ɗan uwa, na gaya mishi sirrin abin da yake faruwa. Ana yaɗawa a garuruka cewa Albani ya hana a buga kasusuwan shi. Gaskiya ba mun hana ba ne. A'a, mun tsai da tsari ne sakamakon yanayi. Rawa ce, a kiɗa ne ya sauya sai rawa ta sauya. A da ba mu da wata ƙa'ida game da buga kasusuwanmu, kowa zai iya buga kasusuwanmu ya saya. To amma daga cikin kwangilar da 'yan Shi'a suke yi game da da'awar malaman Ahlus Sunna shine gurɓata kasusuwanmu. Gurɓata kasusuwanmu. Don haka Allah ya kiyaye. Ban so in yi wannan magana ba sai dan ta zama larura. Sun gurɓata da yawa daga kasusuwan marigayi Malam Ja'afar. Saboda haka mafi yawancin sidina in ba duka ba da kuke samo su daga Kaduna, za ka ga babu adireshi, sai suna, sai lambar wayan mai sidin. To wannan zindiƙin ɗan Shi'a ne wanda maƙiyin Malam Ja'afar ne. Shi yasa za su bi duk inda Malam Ja'afar ya magana akan Shi'a sai su cire. Duk inda ya magana da ba so sai su cire. Don haka wasu wuraren sai ga in ka sai kaset ɗin da yake CD ne mai bidiyo, sai ka ga muryar daban, hoton daban. Ko kun taɓa lura? To wannan dalilin jama'a. To kun san gaskiya sai a yi haƙuri. Ni ɗan boko ne.
Ɗan boko kuma wayan tsiya ne da shi wani lokacin. Gaskiya saboda Allah, don haka ne marmaza na ce kowa ya daina taɓa min kaset. Ni zan ɗau abuna, ni zan buga abuna, shikenan. Amma in kana so ka yaɗa, za ka iya zuwa wurina. In ka zo sai rubuta takarda rubutacciya, na baka izini, amma fa sai in na san kai mutumin kirki ne mai kyakkyawar manufa. Iyakarta kenan. Ba ni neman ko kwabo a wurinka. Hasali ma duk inda kake a Najeriya, in muka yi kaset kyauta za mu aika maka har tashar motar garinku, ka je ka karɓa. Ba mu da wani sharaɗi bayan wannan. Amma ba za ka rage mana ba, ba za ka ƙara mana ba. To 'yan shi'an nan rage mana suke, su ƙara. Kai wani abin suka so su ɓata mana, kana cikin kallon fim ɗinmu, abin nan ɗinmu, sai ka ga blue film. Kana cikin kallo sai ka ga blue film. Don haka duk wanda muka kama kotu muke kai shi. Mu kai shi kotu a je a yi rule of law, a bi doka, mai doka ta ce, waye baka izini? Sai ce yana so ya yaɗa ne. Sai a ce kana so ka yaɗa, eh. Kaset ɗin da ake tafsirin Ƙur'ani ka sa blue film a tsakiya, sai ce wai kuskure ne. Don girman Allah, ka taɓa gani yadda za a yi kuskure zawayi ya faɗo cikin fatanka? Akwai wannan kuskuren a cikin abinci, zawo ya zubo cikin fatanka? Tsakani da Allah, ana wa'azi sai a ga blue film ya shigo, kuma sai ka ce kuskure ne, kuma blue film ɗin nan ya shigo nan, ya shigo nan, ya shigo nan. To don haka na faɗi wannan magana a wuri na ƙarshe da ne wa'azi a Najeriya, saboda yanzu ina wata harka ta aikin ginin makaranta da ba na samun amsa gayyatar wa'azi sai wadda ta zama larura. Tun bara ban fita wa'azi ba sai yau. Bara na je Bauchi. Har na je Bauchi na yi wannan magana. Wanda duk yake son ya yaɗa kasusuwanmu ko sidinanmu, bayyana kanka gare mu, mu san ka, waye kai, me manufofinka. Shi iyakata kenan, ka ba mu adireshinka. Kullum mu muke karatu a Zaria, kullum, ba Asabar ba Lahadi, kullum ana yi, kullum. Saboda haka kullum za mu fitar da cassette master. Kenan a sati za mu fitar da guda bakwai. To wata ranar guda uku ake, wata ranar guda biyu, mafi karanci shine ɗaya. Saboda haka wannan master copy mu za mu ɗauka da kanmu, mu saka maka envelope da adireshi, sai mu aika tashar motar garinku, sai ka je ka karɓa, ka je ka buga. Ko miliyan nawa ka samu, ba ma son ko kwabo, amma dai kaka ƙara mana, kaka rage mana. To don girman Allah, yanzu kai ba za ka iya gabatar da kanka gare mu, mu zo mu baka wannan izinin a rubuce ba? Ka fi so ka tsinta ka je ka ɗauka, mu maka ka kotu, sannan ka je ka naɗo dattawa su Malam Sa'idu Mai Kwano su zo su ba mu haƙuri? Abin da suke yi kenan. Kuma menene mai tsanani? In ka samu daga gare mu, za ka samu master copy ne wanda yake gar kamar yadda namu yake, ko ka tsinta a kasuwa bayan ya riga ya samu ragowar sauti da sauran abubuwa sun shige shi. Saboda haka jama'a, babu shakka mun hana duk wani ɗan Shi'a ya ɗauki kaset ɗinmu ya yaɗa. Wannan ita ce ƙa'ida ta farko. Haka duk wani mai muguwar manufa mun hana shi. Ko muka ce duk mai manufa alheri ya bayyana. Wannan bai da bambanci da aurar da 'ya. Sai ka ce duk wanda yake son 'yarka ya zo wurinka. Sai ce a shi ba zai zo ba, sai dai in ta fito makaranta ya sace ta. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka wannan shine bayani. Wassalamu alaikum. Na malam, bismillah.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna da tambayoyi kaman guda takwas, amma dai ɗaya malam a cikin bayaninsa na yanzu ya yi bayani a kanta. Waɗansu tambayoyin kuma ba tambayoyi ba ne, roƙo ne. Tambaya ta farko dai daga wani ɗan uwa yake cewa, malam, shin menene hukuncin limancin mace, ko ya halatta? Ta biyu yake cewa, shin malam, wai kana sa waɗansu kaya bayan jallabiya? Na uku yake cewa, malam, tarihinka a taƙaice. Wannan ita ce ta farko.
To, a kar ku yi tsaki, ai tambaya ce ko? In ma a ce eh, in ma a ce a'a. Wai ina sa wasu kaya ban da jallabiya? Ina sa mana.
Wannan rigar mu ce ta ustazai. Kaga ustazu ko ba a hana shi, ba a raba shi da jallabiya. Amma kuma a matsayin bazazzagi wata ran za a gani da kayan zage-zage mana. Ko kuma bahaushe ko ɗan arewa. Amma dai ba na sa shirt, ba na sa coat, ba na sa jacket. Sannan ba na sa hula hana sallah ba kuma na sa kaboyi. Dan ni ba Niger Delta ba ne. Ina fata an gane.
Halaccin limancin mace.
Mace kuma tana iya limanci ga 'yan uwanta mata saboda hadisi ya tabbata akan haka. Ina fata an gane. An samu cikin gwaggwannin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wata dattijuwa mai suna Waraka, Ummu Waraka Sa'adatu. Annabi ya naɗa ta tana matan gidanta limanci. Hadisi ne sahihi, yana cikin Abu Dawuda. Idan mace za ta yi limanci za ta wuce tsakiyar matan ne, amma za ta ɗan fito kaɗan haka. To babu laifi. Aisha tana yi, Ummu Salama tana yi, Al-Imam Abubakar ibn Abi Shaiba shi ya fitar da waɗannan da isnadi sahihi. Haka Al-Imam Al-Baihaqi, haka Al-Imam Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla.
Tarihin malam a taƙaice.
Sai tarihin mala a taƙaice. Sunana Muhammad Awal Adam. An haife ni a Zaria, na girma a Zaria. Shikenan, ni ba zazzagi ne, ba Fulatani. Shikenan, ya isa tunda an ce a taƙaice.
Wannan yake cewa akramakumullah, menene matsayin commissioners mata, kuma meye hukuncin su, kuma meye matsayin gwamnatocin da ke naɗa su? Na biyu yake cewa wane irin bincike ya halasta mutum ya yi a kan mace kafin ya aure ta? Tambayarsa ta uku yake cewa ko zan iya auren ɗiyar mace mai zaman kanta idan ɗiyar tana da kyakkyawa ce da ɗabi'u na ƙwarai?
To Allah ya kyauta. Ana ce na faɗi matsayin irin waɗannan mukamai da ake baiwa mata, be it commissioners, PAMSEC, wane ne, wane ne, wane ne ko? Hajan an tattauna wannan insha Allah ta'ala. Sai magana dangane da auren 'yar matar da take mai zaman kanta. To a Hausa fan aka ce mace mai zaman kanta sabon kamus ne, ana nufin karuwa. Karuwa ake nufi kawai, ta ake ce mai zaman kanta. To dan Allah kai ka rasa 'yar da zaka aura sai 'yar karuwa. Kuma waye sanar da kai cewa tana da kyakkyawar ɗabi'a ba za ta iya haihuwar ɗan banza ba? Ba ka ganin Maryam? Maryam da ta haifi Annabi Isa, me aka ce? Ma kana abuki ra'asau wa ma kanat ummuki baghiya. Ashe idan har ku kiyaye, idan har mace karuwa ce to za ta iya haihuwar 'yan banza. Haka in ka je ka auro 'ya daga gidan da ike da lalacewar tarbiyya, kar kai mamaki wata ran a samu cikin zuriyarka. Dan bari ku ji, kamar yadda kama take bin jini, haka hali yana bin jini. Hali na bin jini. Na kar ka sake duk gidan da kaga akwai matsalar tarbiyya kaka auro ya. Cewar ita tana da kyakkyawar tarbiyya, je ka samu mai kyakkyawar tarbiyya daga kyakkyawan gida. Allah ya kyauta. Sai me?
Sai maganan wani irin bincike mutum zai yi.
Bincike kam ai mun faɗi. Me za ka bincika game da ita? Ka fara bincike game da gidan tukuna. Yaya zamantakewar uwar da uban yake, dan yana da tasiri game da irin yadda za ta zauna da kai. Idan ta saba ganin uwarta ta ne wa ubanta tsaki da harara, haka za ta zo maka. Saboda haka lallai ne ka bincika game da zamantakewar, sannan ita kuma ka bincika yaya ɗabi'unta suke, yaya addini. Don wata tana nan tana da kyawawan ɗabi'u amma ba ta da kula da addini. Wata tana da kula da addini ba ta da kyawawan ɗabi'u. Sannan yaya tarbiyyarta game da manya, ya take wa iyayenta. Duk ya kamata ka tsaya kai bincike game da wannan. Saboda haka aure ba abu ne da za ka yi shi cikin gaggawa kamar GSM ba. Ka san GSM yanzu kana fita sai ka haɗa auren shi, ka sai handset, ka sai layi, ka haɗa shi kenan sai ka zama click online. Allah ya kyauta. Na'am.
Wannan kuma akramakallah roƙo ne, ya ce muna roƙon malam da kira zuwa ga malam da babban murya cewa malam ya dubi yiwuwar sanya mana wani littafi ko sau guda a wata. Wannan ma roƙo ne yake cewa muna yi wa malam barka da zuwa. Malam, game da makarantar da za ka buɗe mai suna Abna'u Ja'far, domin mu ma mutanen Zamfara mun tura da hotuna da takardun haihuwar yara. Shin ya ce shi ne muke son ƙarin bayani. Allah ya saka da alkhairi yana.
To assalamu alaikum. Wato abin da yake faruwa gaskiya jama'a, ni ba zan sa karatu a nan ba gaskiya, ba zan ɓoye muku ba tsakani da Allah.
An samu wani lokaci gaskiya da na sassaka karatuka a wasu garuruka. Amma daga baya da girma ya fara taruwa da shekaru a kaina, sai na gane ƙarfin lafiya ce ta samartaka a lokacin. So ɗan adam ya rinka tunanin ya yi abin da zai iya dawwama. Haka ya zo cikin hadisi. Shekaru ne suke ƙaruwa a kanmu jama'a, kuma rayuwa ƙara tafiya take. Saboda haka matakin da ni dai na ɗauka shine ina nan ina gina makaranta wadda wannan sunan da malamin ya kira ta kuskure ne, wani program ne a cikin makarantar. Sunan makarantar Darul Hadithi Salafiyya. Ita makarantar na kafa ta a 1990 ne, yau shekara 20 da ta gabata. Manufar makarantar shine samar da ilimi na addinin Musulunci, amma a bisa hasken salaf, da kuma samar da ilimi na zamani, amma a bisa tarbiyya ta addinin Musulunci. Shine manufar Darul Hadith. To wannan manufar, ga abubuwan da ke cikin makarantar, ina ga zai taimaka in amsa tambayoyin duka. Kaga a makarantar akwai institution. Idan muka ce institution, muna nufin ɗayan abu biyu. Akwai cibiya ta karantar da addinin Musulunci, irin karatunmu da ka sani iyayenmu da kakanninmu, malamanmu sun gadan mana a ƙasar nan. Shine karatun soro ko karatun zaure, karatun fiƙihu da lugha. Mu a Zaria an fi yin haka, in ba ku manta ba. Karatun lugha, Maqamatul Hamdani, Maqamatul Hariri da makamantansu, shu'ara, sannan Askari, Ahalari, Iziya, Risala, Muktasar da makamantan littafai haka. To muna son mu raye waɗannan karatuttukan, don haka a yanzu haka har mun fara da risala. Dama muna karantarwa amma a bisa tsarin da muke so. Waɗannan littafai namu na fiƙihu alkhairai ne masu ɗimbin yawa a cikin shi, amma da yawa ahlus sunnan mu, Allah ya kiyaye, ana neman ai sakaci game da su. Don haka sai ka ga cewa da yawa yau waɗannan littafan sai ka shiga soro wurin waɗanda suke galibi ba su ma cewa kansu ahlus sunna ba, su suke karantarwa. To gaskiya manufar institution ɗin kenan, wato cibiya ta karantar da ilimi na magabata, imma magabatanmu na ƙasar nan ko kuma magabata. Don haka hatta karatun Bulugul Maram, Riyadu Salihin da sauransu duk a bisa tsarin karatun zaure. To wannan ma'anar institute kenan a Darul Hadith. Sannan akwai ɗaya ɓangaren na institute, ita kuma computer institute ce, wato cibiya ce ta karantar da ilimin kwamfuta. Amma muka ce ilimin kwamfuta a nan ba wanda kawai zaka je ka koyi typing ba. A'a, abin da muke nufi a nan da wannan ɗin da kuma ilimin kwamfuta mai zurfi. Ilimin kwamfuta mai zurfi wanda duk duniya za ka samu certification. To alhamdulillahi ni na samu na yi wannan. To sai na ga wace hanya zan bi in jawo wa al'ummata. Ni ina da registration da Microsoft na America. Don haka injiniya ne ni a ƙarƙashin hukumar Microsoft ta America. To sai suka bani damar zan iya zuwa in gina makaranta, kuma za su bani malamai da za su karantar mini da mutane na har tsawon shekara 3 su ƙware, su kuma su ci gaba da karantarwa. To kaga wannan ganima ce mai girma, amma sharaɗin sai an gina makaranta. To wannan makarantar ita ce. To kwasa-kwasan da za a yi banda waɗannan kwasa-kwasai da kake ɗan zuwa kane na kwamfuta 'yan ƙanana, akwai professional courses irin su A plus da N plus da MCSE da Cisco da makamantan waɗannan. To madadin waɗannan kwasa-kwasai ne masu tsada, don yanzu 500,000, 700,000 ake yin su. To kaga in mu zami musulmi zami wa abin 700,000, sai mu ce nemo 300,000. Za ka ce ya yi tsada. A'a, in ka iya daga baya shi kenan, daloli ne za su yi ta filfilo cikin aljihunka. Tura ne za su yi ta nemo ka suna cewa ka zo ka yi musu aiki. Ba ka da matsala insha Allah, ka haɗa sai Fatiha. Na fata an gane. Wannan shine ma'anar institute ɗin, a ƙarƙashin Darul Hadith take. In fa ita har mun gama gina manya-manyan azuzuwa. Sun ba mu damar mu gina azuzuwa manya da ƙa'idojin girman aji da kaza, aƙalla ƙwaya biyu. To mu mun samar da ƙwaya huɗu. To alhamdulillah, in Allah sunan da wata 3 waɗannan abubuwan za su fara. Wannan a ƙarƙashin Darul Hadith ne. To sannan a ƙarƙashin Darul Hadith ɗin akwai makarantar nursery, primary da secondary. To secondary nan iri biyu ce, da haya Islam da ka sani, haya Islam. Amma mun yi gyara game da curriculum na Najeriya, don curriculum ɗin Najeriya akwai ɗariƙa da sufanci a ciki.
Kaga mu kuma 'yan izalu ne, kaga tafiya ba za ta tafi ba. Ina fata an gane jama'a. Saboda haka gaskiya mun yi gyara, don ba za mu zo muna karantar da Ummul Barahina ba, ba za mu zo mu karantar da Ida'atu Dujunna ba. A Kitabut Tauhid za mu karantar, allazi huwa haqqullahi ala al-ibad. Ina fata an gane. Ga tauhidi, Allah ya ce, Annabi ya ce, yaushe za mu koma muna law kana kaza lazima an yakuna kaza, fa iz kana kaza fa yakunu kaza, wa law kana kaza kana kaza. To kaga ina aka kwana, ina aka tashi, a bata aka zo. Saboda haka ba za. To don haka gaskiya muna da Haya Islam. Gaskiyar lamari ita Haya Islam din har mun fara ɗaukan sunan ɗalibai. To saboda waɗannan gyare-gyaren, to gaskiya ba irin Haya Islam ne da zaka je ka biya ɗan 500 ko 300. A gaskiya mun ɗan sa kuɗi da yawa, saboda muna da malamai gogaggu waɗanda mu ma za mu kyautata musu don su ma su kyautata mana. To ka ji wannan Haya Islam. To akwai kuma secondary school, ita kuma ta science, JSS da kuma SS. To yanzu har mun fara JSS 2010-2011, yanzu haka yaranmu suna karatu. To amma kar ku manta mun ce background ɗinmu na musulunci ne ko? To gaskiya mu ba ma karatu Juma'a da Asabar, ai Juma'a da Alhamis. Asabar da Lahadi muke fara karatu. Bokon ne, science ne sosai, amma Asabar da Lahadi muke farawa. Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a a yi hutu. Wannan haka salaf suka ce, haka Umar ya ce, ko malam? Yawwa. Saboda haka ba ma yin hutu na gwamna lugga Asabar da Lahadi. Mu Asabar da Lahadi rana aiki ce, ita ce tushen aiki. Sunan makaranta Albani Science Academy. Albani Science Academy, muna da rijista da gwamnati, muna da certificate da komai, duk abin da kowa yake da shi muna da shi. Amma mu dama mun sharɗanta cewa to mu gaskiya musulmi ne, don haka za mu yi makaranta ne amma a bisa aƙidar mu da kuma al'adar mu. Na haka duk sharaɗin da aka zo nan sai mu ce a wannan ya saba addinin mu, wannan ya saba al'adar mu, ba za mu karɓa ba. Ba kawai za mu zama har yanzu Bature ya gudu ƙasarsu amma kuma ya sarƙafa mana ankwa, yana Ingila yana jan mu. Saboda haka kun ji makaranta Albani Science Academy. To Albani Science Academy tana da nursery da primary da secondary a ciki. To yanzu haka da muke magana mun fara ɗaukan yara. Yaranmu boarding za su yi, insha Allahu baɗi za a fara boarding. Amma na ce baɗi, baɗin hatta yi shine 2011. Yanzu watan July, August, July, August shine za mu yi wa yara common entrance. To amma mu yadda muke yanzu ne za ka kawo ɗanka. In ka kawo ɗanka, kawai abin da za ka zo da shi shine photostat na takardar haihuwar shi, wadda za ta ba mu dama mu ɗauki sunan shi da ranar haihuwar shi da sunan mahaifiyar shi, mahaifiyar shi da sunan nata mahaifiyar, mahaifin afwan. Misali sunanta Khadija, sunan mahaifinta Ibrahim. Kai kuma baban shi sunanka Ahmad, sunan naka mahaifin Musa, shi kuma sunan shi Ahmad. Sai ka turo mana wannan, sai adireshi, sai rana haihuwa. To in muka yi mishi rijista, to ku da kuke a nesa, in za ka yi wa ɗanka registration, malam bari mu amfani da wannan damar mu yi advertisement, kaga arha ba sai mun kashe kuɗi gidan rediyo ba. Idan za ka yi wa ɗanka rijista daga Zamfara ko Sokoto ko Katsina, ba sai ka yi wahala zuwa Zaria ba. A'a, kawai za ka tura mana waɗannan bayanan ne ta lambobin wayan nan da zan faɗi yanzu in mun gama, insha Allahu ta'ala. Idan ka tura waɗannan bayanan, za ka ga nan take za a yi wa ɗanka rijista, sai a turo maka, sai a ce ga lambar ɗanka. Wannan lamba da za a faɗi, misali 47, to 47 ɗin nan misali nake so in yi, ita ce admission number na ɗanka, ita ce examination number na ɗanka. Idan kuma ya zo jarabawa ya ci, ita ce registration number shi, ita ce komai nashi. Saboda haka a June, a July, August za a yi jarabawa. To wannan jarabawa ce in za a yi, dole sai ka ɗauki ɗanka ka kai shi Zaria. Ka je in kuka gama jarabawar, nan take jarabawar za ta fito, nan take za ka dawo da ansa. In ya tabbata ɗanka ya ci, shi kenan. Sai dai gaskiya saboda Allah, a nan sai 'yan arewanmu sun yi haƙuri. Makarantar ba ta gwamnati ba ce, so ba mu samun taimako daga gwamnati, kuma mu ba wata ƙungiya a ƙasar waje ko a cikin gida, kuma babu wani mutum ɗaya da ya ɗaure mana gindin mu yi wannan aikin. Abin da ya sa ne wannan bayanin shine ba mu da wata hanyar samun kuɗi sai abin da muka karɓa wurin iyayen yara.
A ƙarƙashin wannan makarantar tana da ɗan tsada kaɗan, amma boarding ce, 'ya'ya mata da 'ya'ya maza. Don haka a yanzu idan ɗanka yana aji 5 a firamare, to za ka iya turo mana waɗannan bayanan nashi. Idan ɗanka yana aji 6 ma haka. To in suka zo suka yi jarabawa, duk yaron da ya ci kawai za ka kawo kuɗin registration ne. Da zaran ka biya kawai sai a ce rana kaza ɗanka za su fara karatu. Yanzu haka muna kan registration ɗin ne. Daga Bauchi, Gombe, Taraba, Plateau ana ta turo sunan 'ya'ya ane musu. Lambar wayar ita ce 080 33 64 7 guda uku sai 0. Amma ita wannan lambobi da zan faɗi ko su waɗannan lambobi ba lambobi na ba ne. Don kar ka bugo ka ce za ka yi tambaya. Mewa za ka ji wani headmaster ne zai ɗauka, mewa ma ya kwaɗa maka turanci. So ba lambobi na ba ne, lambobin makaranta ne. Sai 08023 23 93. Ansa? Bari mu gani wannan lambar, ni kaina ban gama haddace ta ba. Bari mu ga ko zan iya rubuta ta. 08023 93 2835, 23 93 2835. Waɗannan lambobin da su ake rijista jama'a. Sunan makaranta Albani Science Academy. To a ƙarƙashin Albani Science Academy ne sai muka bai wa 'ya'yan da aka haifa aka sa musu suna Ja'afar daga kisan Malam Ja'afar Mahmud Adam, Allah ya gafarta mishi, zuwa ƙarshen Disamba na 2008. So sai 'ya'yan da aka haife su a wannan tsakanin, ba kowane ɗa ba ne. Don mutane wani ma ɗan shi Ja'afar ya kai shekara 10, a'a, wannan ka kashi za ka biya kuɗi. Amma daga waɗanda aka haifa daga kisan malam zuwa 2008, idan har ka kawo kwanan watan haihuwar shi ya faɗo daidai wannan, automatically har ma dai iyaye kamar wadda na ga sun ce sun turo ko, to in dai kun turo duk mun riga mun yi rijista, mun kakkafe da lambobi da komai. Sai dai kawai abin da nake gani malam, in Allah so Malam Sa'idu za mu aiko da ƙa'imar sai ku zo ku kafe wa mutane. Duk wanda ya ga sunan ɗan shi, ina fata an gane, to za ka ga sunan ɗanka, za ka ga sunan ajin shi, za ka ga sunan kaza, za ka ga sunan kaza. Amma sai muka ce waɗanda ke nesa ba a Zaria ba, kun ga ba zai yi wa iya musu makarantar nursery da primary ba. Sai ka sa ɗanka makarantar a inda yake. In yi primary 3, to idan zai kai zai shiga 4 sai kai mana waya sai ka kai shi. To daga primary 4 ɗinmu ne za a fara boarding a primary. Amma waɗanda suke 'yan Zaria ne, in Allah ya so 2012 ɗin nan za mu ɗauke su. To abin da muke fata jama'a, kar ku faɗi kamar yadda wasu ke faɗin cewa abin ba zai yiwu ba. A'a, ku ce Allah ya taimake mu kawai. Iyakarta kenan kawai. Amma in ka ce ba zai yiwu ba, a'a, ka yi kuskure. Saboda shi kan shi ginin makarantar ba da ƙarfinmu ne muke ba, da ƙarfin Allah ne. Kamar yadda na ce wallahi duk duniya ba wanda yake taimaka mana, amma muna nan muna ginin makarantar. So ba da ƙarfinmu ba ne, inda da ƙarfinmu ne ba za mu iya ba, amma da ƙarfin Allah ne, kuma Allah zai ci gaba da taimakon mu insha Allah. To wannan mashru'in na waɗannan yaran shine aka sa wa Abna'u Ja'far. Ba sunan makaranta ba ne, mashru'i ne, Abna'u Ja'far. Da haka in Allah ya so malam, da zarar na koma ko da zuwa gobe ne ko jibi, zan sawo a envelope, sai mu yi printing, sai a zo a kafe. Duk wanda ya ga sunan ɗan shi, to dalili ne akan cewa ɗanka ya samu admission kenan. Sai ka riƙe lamba kawai da sunan ajin. Kuma sunayen azuzuwan mu, tsarin da muka yi jama'a, malaman ahlus sunnan nan da suka sha wuya da mu muna ƙanana, aka yi ta dukan su ana kashe su, sunayensu ne muka sa, irin su Hudu Cikaji, shugaban Izala Amadu Gyalle su da makamantan ire-iren waɗannan, su ne sunayen azuzuwan. Don haka za ka iya ganin Amadu Gyalle su sunan ajin ɗanka kenan. Za ga Hudu Cikaji sunan ajin kenan. Su ne mu, su ne iyayenmu, mu su muka sani. Ba mu san su Shehu na ba masu hula da ƙari da sauran.
Abna'u Jafar free education kenan.
Na?
Abna'u Jafar.
Eh, Abna'u Jafar kam duk nasu free ne insha Allah.
Free ne nasu. So Albani Science Admission ta ba su scholarship free. Eh, insha Allah. Sai ku taya mu addu'a, Allah ya taimake mu. Abin da muke so, so muke mu tarbiyyar su, su gaji ubansu Malam Ja'afar. Don haka idan makiya sun kashe Ja'afar ɗaya, to ga Ja'afarawa. Sai dai mutum ya gudu. Tafsiri ya shiga uku kenan. Eh, ka shiga uku da jin tafsirin dai baka son jin Ja'afar. Sai ka ji bayan shekara 30 sai ka ji Ja'afarawa 60 a anguwarku. Sai ka karyar da gidanku ka yi gaba.
Wannan yake cewa mutum ne ke da mata biyu, sai suna faɗa tsakaninsu, sai ya kasa shawo kan matsalar. To ya mutum zai yi? Zai rabu da su ne ko yaya zai yi? Ƙarƙashin wannan yake cewa akramakallah, ina so don Allah a ƙara mana bayani, a maimaita mana wannan hadisi da ka faɗa, khairun nisa'i ila akhiri.
To, da farko dai tukuna ina ganin abi shawarar da Allah ya kawo cewa fa in khiftum shiqaqa bainihima, duk da wannan aya na magana akan rashin zaman lafiya tsakanin miji da mata ne. Amma me yasa ba za a yi amfani da wannan ka'idar wajen a kira dangin uwar gida, a kira dangin amarya, a zo a zauna ba, tunda abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa? Sannan sai an sa adalci shine zai taimaka wajen a iya sulhu ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Ban gane wani hadisi yake magana ba.
Cewa ya khairun nisa'i ila akhir.
To bari mu ga cikin hadisan da muka karanto kamar yadda Malam ya ce tun daga ga littafin ko? Wani hadisin ne yake magana?
Akwai mai tambayar kusa?
Na'am?
Eh? Fiyayyun mata.
Eh, a
Ƙarshe ƙarshe.
Lafazin hadisi, ina ji mun karanta hadisai da yawa da wannan lafazin na khairun nisa'i, amma dai kamar yadda na ce ina zaton hadisin da yake magana shine khairun nisa imra'atun idza nazarta ilaiha sarratk. Ina tsammanin shi ne. Wa idza amartaha ata'atk. Wa idza ghibta anha hafizatk fi nafsika, fi nafsiha wa malika. قال ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هذه الآية: الرجال قوامون على النساء. Asalin hadisin al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya rawaito shi a cikin tafsiri daga sahabi Abu Huraira. Allah ya taimaka. Na malam.
Tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda baban shi ya ce ya sake matarsa kuma babu wani laifi da ta yi masa?
To, wato an taɓa samun wata ƙadiyya makamantar wannan ne wadda al-Imam Tirmidhi ya ruwaito cewa Abdullahi dan Umar, mahaifin shi Umar ya ce mishi ya saki matar shi. Da ya je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Annabi ya ce mishi ati abaka fa talliqaha, kai wa mahaifin ta'a ka sake ta. Malamai wasu sun ɗauki zahirin wannan hadisi suka ce to yana nuna akwai wani aibi tattare da ita. Wasu sun ce kamar yadda mai tambaya ya faɗi, idan babu wani aibi sai ya nemi sulhu tsakanin shi da mahaifin, amma in abu ya ci tira to ya fifita maganar mahaifin shi ya bata haƙuri ya sake ta, ya fi mishi zaman lafiya. Allah ya kyauta. Amma ko kun san Umar da ya sanya Abdullahi ya saki matar daga baya ya zo yana dama kuma? Bayan da ya matsa wa ɗan ɗan ya sake ta, sai kuma ya dawo yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ɗana ya saki matar shi a halin tana haila? Allah ya kyauta. Kuma yadda mai amsa ta mai karanta tambayoyi ce wannan ita ce tambaya ta ƙarshe. Yan uwana jama'ar jihar Zamfara, kamar yadda malam ya isar da godiya ga Allah, sannan godiya zuwa gare ku da ba da lokacin saurare, ni ma ina godiya ga Allah da kuma godiya zuwa ga wannan dama da aka samu na saurare. Muke cewa Allah ya sa albarka ga wannan aure na 'ya'yanmu da suka yi. Waɗanda ba samu haka ba Allah ya ba su. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika.